Ga labarai guda 10 da ke tashe a Barcelona a yau, farawa da bismillah. Labari na farko. Dukkan 'yan wasan FC Barcelona da suka yi atisaye a jiya sun amshi kyautar waya samfurin iPhone 17 Pro Max ta zinari a matsayin kyauta, in ji jaridar Diario Sport. Na biyu, Joan Laporta zai bayyana a gaban alkali a kan lamarin Negreira a yau Juma'a. Zai bayyana ne don ba da shaida bayan lauyoyinsa sun gamsar da kotu cewar zai iya yin hakan. Za a saurari shaidu daga Ernesto Valverde da kuma Luis Enrique, saboda alƙalin yana so ya ji ko sun san batun biyan alƙalai ko a'a, kuma ba za su yi haka ba ne ta gadaga, za su yi ne ta bidiyo. Sai dai kuma tsofaffin shugabannin Barca kamar su Rosell da kuma Josep Maria Bartomeu su ne waɗanda ake ƙara, kamar yadda jaridar Masa ta rawaito. Na uku, a cewar rahoton Jordi Gil, Gavi yana murmurewa yadda ya kamata, ana fatan ɗan wasan zai dawo da taka leda a tsakiyar watan Fabrairu na sabuwar shekara mai zuwa. Na huɗu, Hansi Flick zai bawa 'yan wasan shi hutun sati ɗaya rigis don murnar sabuwar shekara da Kirsimeti. Hutun zai soma ne daga 21 ga watan Disamba zuwa 29. Wato bayan tawagar ta dawo daga wasan Villarreal na ranar Lahadi 21 ga watan Disamba. Ji Diario AS. Na biyar, Thiago Alcantara ya sa kafa ya yi fatali da tayin da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Levante ta yi masa domin ya zama sabon mai horarwarta, in ji Matteo Moretto. Na shida, FC Barcelona ta samu rahoto mai kyau akan matashin ɗan wasan ƙasar nan na Poland mai suna Oscar Pietuszewski da ke buga wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Jagiellonia wasa. Ɗan wasan da ke buga ɓangaren gaba ta ɓarin hagu, an yi ittifaƙin cewa zai iya buga ɓarin dama da kuma lamba 9. A yanzu ana mai kallon shine babban ɗan wasa daga ƙasar Poland da ludayinsa ke yin dawo, in ji jaridar Sport. Na bakwai, Barcelona na rige-rige da sauran ƙungiyoyi domin siyan ɗan wasa Marc Guehi ɗan shekara 25. Real Madrid, Liverpool har da Bayern Munich dukkansu suna son ɗaukar shi a kyauta a kasuwar cinikayyar 'yan wasa ta bazara mai zuwa. Patrick Berger da Florian Plettenberg na Sky Sports Germany suka rawaito. Na takwas, Jose Alvarez ya rawaito cewar kyaftin ɗin ƙasar Poland kuma jagora a Barca, Robert Lewandowski, a shirye yake ya zabtar albashin shi domin ya tsaya a Barca a kakar wasa mai zuwa. Na tara, Barca ta kammala ɗaukar matashin ɗan wasa Hamza Abdulkarim mai shekaru 17 daga ƙaramar ƙungiyar Al Ahly. Idan komai ya daidaita, za a haɗa shi da Barca Athletic a watan Janairu lokacin da kasuwa za ta buɗe kuma ya cika shekaru 18 a duniya. Hamza Abdulkarim ya buga gasar kofin duniya ta 'yan ƙasa da shekaru 17 tare da Masar a watan Nuwamba da ta gabata, inda ya zira ƙwallaye biyu a kan Haiti da Venezuela. Masu nazari sun bayyana shi a matsayin cikakken ɗan gaba mai ƙarfi a cikin yadi na 18 da kuma kyakkyawan bugun ƙwallo, in ji Mundo Deportivo. Na 10, Barcelona ta gaza buga wasa ba tare da an zira mata ƙwallo ba a wasannin Champions League guda shida karo na biyu a tarihin ƙungiyar. Hakan ya faru a shekarar 2022 da 2023. Ta yaya za mu gyara wannan barakar ne, 'yan amana? Mun gode, a huta lafiya.